Uwa ma tana son ɗanta, haka take punishing ɗin shi. Allah da ya halicci bawa yana ƙaunar bawansa, amma haka yake ƙona shi. Khadija ta yi min laifuka da dama wanda wani ba sai na zo na faɗi a nan ba. Hakan yasa na danna zuciyata. Lokacin da mahaifiyarta ta gama zama a gidan nan tsaf, shine za ta bar ranar Asabar, ranar Sunday na fara yin ɗaukan hukuncin da na ga zan yi wa Khadija. A wata ina ba Khadija, ban ba ta ba kuɗin cefane, in ba ta 400,000. Ba cefane take ba, abinci take siya ba, kawai wannan veggies and so on and so forth ya kamata ta siya. Sai na ɗauki hukuncin, tunda babu girma ba mutuntawa, to za ta ci abin da za ta girka. Duk abin da za ta ci a gidan za ta girka. Ka je firij ɗina akwai nama, ka je bayana akwai raguna da ta ba abin da babu a gidan. Amma siyo min kaza, shawarma, duk waɗannan kayan, saboda tana mai ciki tana kwaɗayi, sai na ce ba zai yiwu ba. Sai na ɗauki shawarar duk satin duniya zan bata ₦25,000. Wannan dalilin sa ita ga ta bara ta iya ba, sai ta zaga ba, sai ta ɗiba raguna na guda biyu, sai ta je ta siyar. Sai na gwamnati ta ce me yasa ta siyar? Ta ce ta siyar da ta buƙatar uzurin gabanta. Sun ce to ta dawo wannan raguna. Ta ƙi tare da raguna, ta tafi asibiti. Kafin ta dawo sai na sa mai gadi na sai kulle min gida. Sai ta min text, na mata text kuma na sanar da ita saƙon da ka son sanar da ita. Amma ni bace tafi min gida cikin dare ba. In na ce ta bari, shin ta bari? Number one, ai ba ta bari ba. Da ta ce ya ta ta ɗauki ta, ƙarya take yi. Mai gadi na gashi can. Da safe ta waye gari za ta tafi asibiti. Kuma asibitin nan ba ita ba, uwarta ma ina kai ta asibiti kuma in biya, the bill is there. Su je kotu. In ka je asibitin zaka ga record ɗin da ranar da aka yi treatment ɗin babarta. A text ɗin wayana ban san adadin lokacin ta mun ta siyo babata magani, sai musu kaza, sai musu kaza ba. Khadija na bata jari ki take sana'a. Na ɗauki kuɗi na bata, ban san adadin ɗauka na bata ba. Khadija ko a tamfar ₦150,000 bata da ita. Less in ya kai 800,000 tana sa. Ya za ga mutum kamar karkace matar shugaba ta abinci? To me riba ta? Ba na son ta, na aure ta. Bauchi na je, har garin Jos na biyar sadaki. Duk abin da ka kalla a gidan nan, ba abin da ka bar shi da gidansu. Duka. Tun da kan firijin gidan nan, dining gidan nan, kujerun gidan nan, gadajen gidan nan, babu komai ne na ɗauka. Na ce ba damuwa, na aure ki, ina son ki, zan miki komai. Saboda na yi aure before Khadija, lokacin da na bada first wife dina, sai na tunanin cewa Khadija za ta mazauna lafiya domin marayu. Babu wani abu da ake yi wa mutum na gata wanda ban mata ba. Amma na farko ba ta godiyar Allah, ba girmama ni, ba girmama ƴan uwana, ba girmama abokaina. Ke iyayenki sun zo a riƙe miki su, amma ke kin kasa. Ba ma ta riƙe iyayena ba, ƴata ma ta kasa rikewa tsakani da Allah. So wannan dalilin ya sa muka ce to bari mu treating ɗinta the way she deserve to be treated. Sai ta ɗauki nauyi, ta ɗauki, ta gayyato karata suka shiga min gida, suka shiga har inda nake kiwo, suka ɗaukan min dabbobi. Na ce a da dabbobi, in ta sai dabbobi ta bani haƙuri, wallahi na yafe mata. Ta ƙi ta ba da haƙuri, ta tafi gidan yata ta zauna. Daga baya na sanar da police ina buƙatar in ga wannan waɗanda suka zo gidan nan.
To amma ita cewa ta yi wai ka ɗauko police domin su zo su kama ta su tafi da ita.
Ba haka ba ne ba. Na ɗauko police, na je, aka je ƙofar gidansu, aka ce ana gayyatar ta je division kaza to ma ɗau statement ɗinta. Kafin a hakan an yi ta ba da ma haƙuri, ba ta ba da haƙuri ba. Ta ƙi ta ba da haƙuri. Aka ce to da ni gidan nan ba na buƙatar mai zo mu akan me za su zo gida, na san su, me haɗa da su, su zo mu gan su, me ya ba su, wa ya kira su, me dalilin su na shiga gida. Khadija ta yi gaddama, ta ce da 'yan sandan su tafi. Ba wani wanda ya je ƙofar gidansu. Ni har na je a cikin mota ta na zauna, ko fitowa ban ba.
Amma kuma ita cewa ta yi 'yan sandan ba da kansu suka tafi ba, kawai su ne suka tausaya mata sakamakon tana da ciki, sai suka juya suka ce su gaskiya ba za su iya kama ta ba, kuma wai kai har kana cewa a ɗauke ta aka a tafi da ita.
To wallahi wannan ƙarya ta yi. Kuma mutumin da ya ce ba a bashi abinci amma ya riƙe uwarsa tsawon wata 3 a bata abinci a kai ta a asibiti.
Ku dakace mu a shiri na gaba domin jin ci gaba.
Uwa ma tana son ɗanta, haka take punishing ɗin shi. Allah da ya halicci bawa yana ƙaunar bawansa, amma haka yake ƙona shi. Khadija ta yi min laifuka da dama wanda wani ba sai na zo na faɗi a nan ba. Hakan yasa na danna zuciyata. Lokacin da mahaifiyarta ta gama zama a gidan nan tsaf, shine za ta bar ranar Asabar, ranar Sunday na fara yin ɗaukan hukuncin da na ga zan yi wa Khadija. A wata ina ba Khadija, ban ba ta ba kuɗin cefane, in ba ta 400,000. Ba cefane take ba, abinci take siya ba, kawai wannan veggies and so on and so forth ya kamata ta siya. Sai na ɗauki hukuncin, tunda babu girma ba mutuntawa, to za ta ci abin da za ta girka. Duk abin da za ta ci a gidan za ta girka. Ka je firij ɗina akwai nama, ka je bayana akwai raguna da ta ba abin da babu a gidan. Amma siyo min kaza, shawarma, duk waɗannan kayan, saboda tana mai ciki tana kwaɗayi, sai na ce ba zai yiwu ba. Sai na ɗauki shawarar duk satin duniya zan bata ₦25,000. Wannan dalilin sa ita ga ta bara ta iya ba, sai ta zaga ba, sai ta ɗiba raguna na guda biyu, sai ta je ta siyar.
Sai na gwamnati ta ce me yasa ta siyar? Ta ce ta sayar da ta buƙatar uzurin gabanta. Sun ce to ta dawo wannan raguna. Ta ƙi tare da raguna, ta tafi asibiti. Kafin ta dawo sai na sa mai gadi na sai kulle min gida. Sai ta min text, na mata text kuma na sanar da ita saƙon da ka son sanar da ita. Amma ni ban ce tafi min gida cikin dare ba. In na ce ta bari, shin ta bari? Number one, ai ba ta bari ba. Da ta ce ya ta ta ɗauki ta, ƙarya take yi. Mai gadi na gashi can. Da safe ta waye gari za ta tafi asibiti. Kuma asibitin nan ba ita ba, uwarta ma ina kai ta asibiti kuma in biya, the bill is there. Su je kotu. In ka je asibitin zaka ga record ɗin da ranar da aka yi treatment ɗin babata. A text ɗin waya na ban san adadin lokacin ta mun siyo babata magani, sai musu kaza, sai musu kaza ba. Khadija na bata jari ki ki sana'a. Na ɗauki kuɗi na bata, ban san adadin ɗauka na bata ba. Khadija ko a tamfan ₦150,000 ba ta da ita. Less in ya kai 800,000 tana sa. Ya za ga mutum kamar karkace matar shugaba ta abinci? To me riba? Ba na son ta na aure ta. Bauchi na je har garin Jos na biyar sadaki. Duk abin da ka kalla a gidan nan, ba abin da ka ta shi da gidansu duka, tun da kan firijin gidan nan, dining gidan nan, kujerun gidan nan, gadajen gidan nan, babu komai ne na ɗauka. Na ce ba damuwa, na aure ki, ina son ki, zan miki komai. Saboda na yi aure before Khadija. Lokacin da na bada first wife dina, sai na tunanin cewa Khadija za ta mazauna lafiya domin marayu. Babu wani abu da ake yi wa mutum na gata wanda ban mata ba. Amma na farko ba ta godiyar Allah, ba girmama ni, ba girmama ƴan uwana, ba girmama abokaina. Ke iyayenki sun zo a riƙe miki su, amma ke kin kasa. Ba ma ta riƙe iyayena ba, ƴata ma ta kasa rikewa tsakani da Allah. So wannan dalilin ya sa muka ce to bari mu treating ɗinta the way she deserve to be treated. Sai ta ɗauki nauyi, ta ɗauki, ta gayyato karata suka shiga min gida, suka shiga har inda nake kiwo, suka ɗaukan min dabbobi. Na ce a da dabbobi, in ta sai dabbobi ta bani haƙuri, wallahi na yafe mata. Ta ƙi ta ba da haƙuri, ta tafi gidan yata ta zauna. Daga baya na sanar da police ina buƙatar in ga wannan waɗanda suka zo gidan nan.
To amma ita cewa ta yi wai ka ɗauko polis domin su zo su kama ta su tafi da ita.
Ba haka ba ne ba. Na ɗauko police, na je, aka je ƙofar gidansu, aka ce ana gayyata ta je division kaza to ma ɗau statement ɗinta. Kafin a hakan an yi ta ba da ma haƙuri, ba ta ba da haƙuri ba. Ta ƙi ta ba da haƙuri. Aka ce to da ni gidan nan ba na buƙatar mai zo mu akan me za su zo gida, na san su, me haɗa da su, su zo mu gan su, me ya ba su, wa ya kira su, me dalilin su na shiga gidan. Khadija ta yi gaddama, ta ce da 'yan sandan su tafi. Ba wani wanda ya je ƙofar gidansu. Ni har na je a cikin mota ta na zauna, ko fitowa ban ba.
Amma kuma ita cewa ta yi 'yan sandan ba da kansu suka tafi ba, kawai su ne suka tausaya mata sakamakon tana da ciki, sai suka juya suka ce su gaskiya ba za su iya kama ta ba, kuma wai kai har kana cewa a ɗauke ta aka a tafi da ita.
To wallahi wannan ƙarya ta yi. Kuma mutumin da ya ce ba a bashi abinci amma ya riƙe uwarsa tsawon wata 3 a bata abinci a kai ta a asibiti.
Ku dakace mu a shiri na gaba domin jin ci gaban tattaunawar tamu da Aminu Warkal Umar.